To jama'a, ga wata sabon ƙungiyar ta'addanci da ta bayyana a arewacin Najeriya da sunan Lakurawa. Lakurawa sun fara bayyana a Sokoto tun shekarar 2018, amma an samu nasarar koransu a farkon shekarar 2019. Sun sake dawowa inda suka kashe hakimin garin Balle da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gudu a jihar Sokoto. Suka ƙona ofishin 'yan sanda, sannan suka kashe DPO a lokacin. Bayan an yi wannan rigimar da su tun a lokacin, ba su ƙara dawowa ba sai a watan Agus cikin wannan shekaran na 2024. A yanzu haka Lakurawa suna zaune babban sansanin su da ke cikin daji a ƙaramar hukumar Illela a jihar Sokoto. Kusan zan iya cewa sun ƙwace iko da ƙananan hukumomin Illela. Lakurawa a yanzu haka sun kori duk ɓarayin dajin da ke garkuwa da mutane a waɗancan ƙananan hukumomin da suke da iko, kuma sun ɗora wa al'umma harajin amfanin gona. Lakurawa suna yakan jami'an tsaron gwamnati. Bincike ya nuna da cewa har da lambar waya da suka ba wa mutanen garuruwan da suka yi musu mubai'a, suka ce su kira idan bandit suka shigo za su kawo musu ɗauki. To shin menene za ku iya faɗa mana game